بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يوم شابكي قوة جماد الثانية، هجرة 1443، wadda ta yi daidai da 20 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Za mu tashi darasi na 165 a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam na Alhafiz Abdulghani Al-Maqdisi rahmatullahi alaihi. Muna cikin Kitabul Buyu, babu salam. Mun karanta hadisin Ibn Abbas, wanda shine dama hadisi ɗaya, shine kaɗai dama hadisin da ke cikin wannan babin, wanda mun karanta shi, amma za mu sake karanta shi mai tabarruki da lafuzan, sauraron lafuzan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu ci gaba da masail ɗin daga inda muka tsaya a darasin da ya wuce. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala al-musannif rahimahullah: bab as-salam. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين والثلاث، فقال: من أسلف في شيء فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم.
Na'am. Hadisin Abdullahi bin Abbas cewa ya ce ƙadimar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, wa hum yuslifuna fi thimar, alhali suna cinikin salaf ko cinikin salam fi thimar a cikin 'ya'yan itatuwa, ma'ana dabino, wanda yake shine galibin abin cinikin nasu. A sanata was sanataini was thalath, wato zuwa shekara ɗaya da shekara biyu da shekara uku. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man aslafa fi shay, duk wanda ya cinikin salami akan wani abu, falyuslif fi kailin ma'lum, to yayi salaf ɗin nan, yayi cinikin nan a cikin awo sananne, wa waznin ma'lum, da wato nauyi, awon nauyi sananne, ila ajalin ma'lum, ya zuwa ga ajali sananne. To kamar yadda muka ambata, wannan hadisin shine asali wajen halaccin cinikin salam, shine asali wajen halaccin cinikin salam, kuma muka ambata cewa ijma'i ne na malamai, kamar yadda Ibn al-Munzir ya hikaito, duk da an ruwaito daga Sa'id ibn al-Musayyib karhancin yinsa, amma halaccin ijma'i ne kamar yadda mutane suka hakaito, ba su yi itibari da abinda Ibn al-Musayyib ya faɗa ba saboda ƙarfin dalilinsa. Daga cikin dalilin cinikin salam, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, shine Alƙur'ani, domin kamar yadda Sa'id ibn Mansur ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa cewa Abdullahi ibn Abbas ya kasance yana rantsewa cewa cinikin salam yana cikin Alƙur'ani, a cinikin salami ya zuwa ga ajali ambatacce, ya ce yana cikin tabbatacce ne a cikin Alƙur'ani. Sannan ya karanta ayar ayatul dain, ayar da tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Ya ku wanda suka yi imani, idan kuka yi wato ciniki na bashi a tsakaninku, to ku rubuta shi. To shi kuma cinikin salam ciniki ne na bashi, kamar yanda wato za ka je ka sai kaya ka ce daga baya za ka zo ka biya, wannan cinikin bashi ne ko? Bashin da ake bashi ne akan almushtari, akan mai siye, bashin wato athaman, bashin farashi ake binka. To kamar yadda za ka yi wannan, za ka iya zuwa ka ba ma mai sayarwa kuɗi, ka ce lokaci kaza nake so ni kuma ka kawo min kaya, sai ya zamanto wanda ake bin bashi, ana mai sayarwa shi ake bin bashi tunda an bashi kuɗi.
Bashin da ake binsa kuɗin kaya, ai kaya ake ne, kaya ake binsa ko? To idan shari'ar musulunci ta zo da cewa abubuwa guda biyu idan suka yi kama da juna sai ta ba su hukunci ɗaya. Babu wanda yake saɓani cewa cinikin bashi ka sai abu daga baya ka biya cewa ya halatta, ko? Ba wanda yake saɓani akan wannan. To ɗayan ma shi ma sai ya halatta, ka ba da kuɗi daga baya ka karɓi kaya, don ba su da bambanci. Kowanne daga cikinsu an ba da ahadul iwadai, ɗayan kuma ya zama tofi zimma, yana cikin, yana ɗayan ya ɗauki nauyin kan cewa shi zai kawo. Saboda haka Alkur'ani ma ya yi nuni akan halaccin cinikin assalam. To kuma mun ka an ambata a cewa a cikin hadisin an ambaci sharaɗai guda uku. Sharaɗi na farko ya zamanto abin da za a saya ɗin ya zamanto abu ne wanda yake sananne, man aslafa fi shay, wato wanda duk zai yi cinikin salafi akan wani abu, to wannan abin dole ya zamanto ayyananne. Sai kuma sharaɗi na biyu ya zamanto fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lum, ya zamanto awansa sananne ne, ko awansa na yawa ko awansa nauyi. Sannan sharaɗi na uku ya zamanto ya zuwa ga ajali sananne. Wannan sunan da suka shigo a cikin hadith. Amma fuqaha sun bayyana shurut ɗin, sun wasa'a su domin da za su dace da ƙa'idodi na shari'a. A mazhaban Malikiya sun kai sharaɗan guda bakwai. Sun kai sharaɗan guda bakwai, kuma za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin ku fahimci yadda cinikin salam yake. A sharaɗi na farko ya zamanto wato taslimu jami'u thaman, kuɗin da za a saya, da za a yi siye, da za a yi cinikin salami da shi, amma a sallama shi dukkaninsa, dukkan kuɗin a bayar, don kar a samu addainu biddain. Na biyu kuma kar su zamanto abin da za a saya da abin da za a sayar su zamanto jinsin kayan riba ne da jinkiri baya halatta in aka tashi canji tsakaninsu. Kada su zamanto abinci ko kuɗi, kar a yi salami na abinci da abinci ko kuɗi da kuɗi. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku ya zamanto a wato ila ajalin ma'lum, kar ya zamanto halan, dole ne a san a faɗi ajali sananne, kar ya zamanto yanzu yanzu, domin ba a yin assalamul hal. Na uku ya zamanto sananne, wato kamiyarsa an san nawa ne, don kar a yi rigima. Na'am. Na huɗu ya zamanto za a iya kiyaye sifarsa, za a iya dabtinsa bisifa, madbutan bisifa. Na biyar kenan? Na biyar. Na shida ya zamanto fi dhimma, fi dhimma ma'ana ba ya zamanto muayyani ba, ba ya zamanto muayyan ba. Na bakwai shine a ya zamanto maqduran ala tahsilihi amal wujud, amal wujud. Bari maimaita su. Taslimu jami'in ra'asil mal, kuɗin gabaki ɗaya na sayan a sallama shi. Na biyu, kar ya zamanto abin da za a saya da abin da za a sayar su zamanto daga jinsin abin da aka hana riban nasa a cikinsu ne, wanda ba za a yi riban nasa a cikinsu ba. Na uku ya zamanto fi zimma, ba muayyani ba. Na huɗu ya zamanto ammal wujud, ana samun sa koyaushe. Na biyar ya zamanto ma'lumal miqdar, miqdarinsa a sananne ne. Na shida ya zamanto ajalinsa sananne ne, lokacin da za a biya, lokacin da za a kawo kayan ya zamanto sananne ne. Na shida ya zamanto an iya sifanta shi da abin da za a iya zabtinsa ne da sifa. To haka abin da ba za a iya kiyaye shi da sifa ba, ba za a iya yin salami a cikinsa ba. Abinda ba za a iya zabtinsa bi sifa ba, ba za a iya yin cinikin salam a cikinsa ba. Azimma ban faɗe ta ba? Ai wannan na gaya maka ne ijmalan, na gaya maka a dunkule na baka, yanzu mu zo mu yi tafsili.
Ɗaya bayan ɗaya, la tasta'jil ya sheikh. Za mu yi tafsil, mu ɗauke su sharaɗi bayan sharaɗi. Na farko ya ce taslimu jami'in ra'sil mal, dole a sallama kuɗin gabaki ɗaya. Me za suka sanya wannan sharaɗi bayan baya cikin hadisin Ibn Abbas? Dole idan ka zo za ka yi cinikin salami, cinikin abin da za a baka daga baya bayan wata ɗaya, wanda za ka yi ciniki kamar yadda kuke ce masa cinikin oda, duk da yake ba shine ainihin cinikin oda ɗin ba. Ka zo ka ce za ka sai a kamar ka je kamfanin shinkafa ka ce shinkafa tan 100 kake so, amma sai ƙarshen ku yi yarjejeniya da mai kamfani cewa ƙarshen wata za a kawo maka, to dole sai ka bashi kuɗin gabaki ɗaya. Me yasa? Ahsant, kar a samu addainu biddain. In baka bashi ba, in ka ba, wato in baka bashi ba, yana bin ka, kun ga kun kulla ciniki. A kula, ba oda ce ba kai, ba ka faɗi cewa kana so ka yi ba ne, ba alkawari, dan akwai bambanci, akwai kulla ciniki, akwai alkawarin ciniki. Babban daban ne ka ce na yi alkawari ƙarshen wata zan sayi a tan, zan sayi buhu 100 na shinkafa. Wannan alkawari kai, ko ba haka ba? Idan ka saba alkawari, mai kamfanin shinkafa zai iya cewa na cutu don kai min alkawari, kastamomi sun zo na ƙi sayar musu, saboda haka asarar da na yi wannan buhu 100 zan sayar da su, in na samu wanda ya saya ƙasa da abin da ake sayarwa a kasuwa, kai za ka biya ni sauran, don saboda kai ne na ƙi sayar ma mutane. To wannan ba ciniki kuka yi ba, alkawari ya yi, ko ba haka ba? Alkawari daban da ciniki. Shi ciniki ku kulla cinikin nawa ne kowane buhu nawa ne, ashirin naira ashirin, 22,000. To na saya buhu 100, kun kulla ciniki, ƙarshen wata za a kawo mu, to sai ƙarshen wata sai in baka kuɗin, sai kai kuma ka bani, kuma kun kulla ciniki. Kaga ba wanda zai iya warwarewa. Kai kana neman sai baka kuɗi, shi yana neman ka baka, shi yana neman ka ka bashi shinkafa. Saboda haka ya zamanto kun yi cinikin bashi da bashi. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda aka ruwaito, garin ce aka ruwaito tunda hadisin bai inganta ba, amma kuma ijma'i ne, naha an bai ilkali bil kali. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito ya hana cinikin bashi da bashi, ya zamanto kai kana bi, shi ma yana bin ka, kowa yana bin juna bashi. To wannan cinikin haramun ne a musulunci, haramun ne. Me illar haramcin alkali bil kali? Na'am, ina ribar take? Na'am, a ina ribar take? Ba yadan biyadin ba? To ai ko ciniki ko ɗaya daga ciki, ai yadan biyadin idan ya zamanto kowannen su daga ciki ribawi ne, in kuɗi da kuɗi ne, amma wannan kuɗi ne da kaya. Saboda haka tanajus yadan biyadin ba sharaɗi ba ne. Shi yasa za ka iya ba da kuɗin ka jira ka karɓi kaya daga baya. A me illar? Na'am? To ina gharar ɗin yake?
Yayin da ka ce da ni ajiye kaya, za ka biya, kuma baka biya ba. Kuma lokaci kuma ba sai abu misali ko abu ya karye, kaga na faɗa shi cikin
To shi ma kuma fa idan shi kuma ai bai baka kuɗi ba.
Ni na shiga garin, ni na da kaya. Kuma ban sayar ba. Ina jiran zai bani. Ban sayar ba kuma kayan ya karye shi kuma ya ƙi biya.
To amma ai kana bin sa bashi. Kana bin sa, ya riga ya saya. In ma ya ki saya kai kana bin sa. Na'am.
Haramcin da yake ciki za a cutar da mai kaya.
Ta yaya?
Saboda an yi alƙawarin kaya kuma ba a bashi kuɗi ba. Zai zauna da kuɗin nan na tsawon wata ɗaya. To shi ne an cutar da shi, shi bai juya kuɗin.
Ai dama zuwa wata ɗaya suka yi. Dama wata ɗaya suka yi, ya yadda wata ɗaya. Ya yadda.
Wato kar mu tsawaita, ni dai wallahi har yanzu na kasa gano mecece hikimar hana bai uddaini biddai. Na'am, ina jahalar? Ya ba zahiri, an sai shinkafa buhu 100 akan 2,200,000. Kan 2,200,000, ina jahala a ciki? A an riga an yi ciniki, an riga an kulla ciniki, an riga an kulla ciniki. Saboda haka ta tashi bata tashi ba, an riga an yi ciniki. To duk dai wanda ya samu, wanda ya samu wannan fa'idar, ina neman ta. Har yanzu ban gane menene illar bai'ud daini bid daini ba. Na'am. Eh. Na'am.
Kamar da zama cewa ka sa ajiye ma shinkafar, mutum bai zuwa siya ba, za ka siya. Idan kuma zama cewa misali ka san
Ya za ka cutu bayan kana bin sa kuɗi?
A abin nufi in baka in bai siya ba shi.
Ta ba zai saya ba? Ai kun riga kun yi ciniki.
Ya fasa.
In ya ce ya fasa, eh, dan me zai ce ya fasa? Ai ba shi da haƙƙin ya ce ya fasa. Allah ya ce aufu bil uqud. Bai isa ya fasa ba, sai dai ya ce maka wannan shinkafar da take waje, wannan shinkafar da na saya, sayar mun, zan biya, sayar mun, na yadda zan saye ta akan 1,200,000, saboda haka yanzu miliyan 100,000 kawai zan baka, in baka miliyan, in baka 100,000, shikenan ka riƙe shinkafarka, amma zan baka 100,000. To kaga wannan ina cutuwa anan?
To misali in kuma farashin ya ƙaru?
Farashi ya karu, an riga an kulla ciniki.
Gama kallon kuma zai iya zama cewa shi wannan da ya karɓi wannan kai zai bi akwai wani bashin masa a kai, shi ma ya shiga cikin wani bashin sa. Da haka kuɗin wa'ancan za su iya shiga cikin yawansa, wancan ya za su da yake kusa tunda.
Wallahi ni dai ban ga wata illa ba a cikin wannan, a cikin abin da kuke faɗa. Mu ci gaba dai, wannan dai mahalli ne har yanzu da Allah duk wanda ya samu wannan fa'idar, menene illar hana alkali bil kali? A in kana so, wato a ciniki ne, ciniki ne na salam, ya shafi cinikin salam, ya shafi kowace ciniki, bashi da bashi haramun ne. To an fahimta? Sharaɗi na biyu, su zamanto abinda za a yi cinikin salam a cikinsa shine ake cewa almuslamu fihi. Almuslamu fihi, wato a cikin salam akwai rukuni guda huɗu. Rukunin farko shine mai yin salami din, mai zuwa ya ce zai saya, shine ake ce masa almuslim ko rabbus salam. Akwai wanda ake saya daga wajensa, shine almuslamu ilaihi. Akwai abin da ake saya, shine almuslamu fihi. Sannan akwai kuɗin da ake biya a cinikin, shine ra'su malis salam. Saboda haka kun ji ajnas ɗin guda, arkan ɗin guda huɗu: rabbus salam, almuslamu ilaihi, almuslamu fihi, ra'su malis salam. To sharaɗi na biyu shine cewa shi ra'su malis salam, kuɗin da za a saya, da kuma almuslamu fihi, abin da za a saya, kar su samanto jinsin abin da ba a yin, abin da aka hana riba ne a cikinsu. Saboda haka kuɗi sun fita ciki. Ba za ka zo ka yi cinikin salami na dala ba, ka zo ka samu mutum ka ce a na sai dala 1000 a wajenka, amma cinikin salami sai bayan wata ɗaya, sai bayan sati ɗaya za ka bani, sai bayan sati ɗaya. In aka yi wannan cinikin, me wannan cinikin? Na'am, eh, saboda me ya ɓaci? Me aka haramta? Kuɗi. An hana ya aka an haramta cinikin kuɗi?
Jinkiri a sa'an nasa akwai riban nasa. Akwai, saboda wannan ciniki ne da yake da riban nasa, ribar jinkiri. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati mithlan bi mithlin yadan bi yad. Wa idha ikhtalafat hadhihi al-ajnas fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yad. Dole ya zamanto yadan bi yad. In dai abu na riba ne, dole ya zamanto yadan bi yad. Saboda haka ba za ka iya yin salami a cikin cinikin kuɗi ba da kuɗi, amma za ka iya yi da wani abu daban wanda ba kuɗi ba. Haka zalika ba za ka iya cinikin zinare ka ce za ka yi cinikin zinare na salami ba. Ka je ka samu wanda yake haƙo zinare, ka san yana shiga daji ya haƙo zinare, saboda don ka tabbatar cewa ka same shi yanda kake so, ka ce to kowane gram, kowane kilo ɗaya a nawa za ka saya? Sai ya faɗa, ya ce kowane kilo miliyan 10 alal misali. Sai ka ɗauko miliyan 10 ka bashi, ka ce to yaushe za a kawo mu? Shi ya san yadda yake idan ya shiga daji, ya ce bayan sati 2 zan kawo maka kilo ɗaya na zinari, ga miliyan 10 ya karɓa. Ya ce yana buƙatar miliyan 10 don ya je ya aiki, don ya ɗauki ma'aikata da sauransu. To wannan cinikin ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Mubarak, bai halatta ba ko?
Ya saba.
Eh?
Ya saba. Wannan
Ajnas din ya saba. Eh, wannan kuɗi ne, wannan zinare ne, saboda haka ya halatta. Eh.
Wancan.
إذا كان يدا فإذا اختلفت هذه الأجناس فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Bai halatta ba, saboda babu yadan biyad. Wannan shine sharaɗin, su zamanto ba jinsin ribawiyat ba ne. Zinare da azurfa da kuɗi dukkaninsu ribawiyat ne. Ba za ka iya sayan zinare da azurfa da jinkiri ba, kamar yadda ba za ka iya sayan zinare da kuɗi da jinkiri ba, ko ka sayi azurfa da kuɗi da jinkiri ba. Sai dai idan ɗaya ribawi ne, ɗaya ba ribawi ba, kamar kuɗi da abinci, kamar kuɗi da mota, kamar kuɗi da kaya da atamfa da shadda, duk za ka iya, kamar kuɗi da takalma, duk za ka iya yi. To wannan shine, wannan sharaɗin muhimmi ne. Shine suke cewa an Allah ya kuna mat'umaini au naqdaini, kar su zamanto abinci da abinci ko kuɗi da kuɗi. Abinci da abinci shine kamar ka yi salami, ka ce za ka ba da buhun shinkafa 10, a baka buhun alkama guda 10 bayan wata ɗaya. Shi ma wannan bai halatta ba. Ko ka ba da buhun gishiri 10, za a baka buhun sukari 10 bayan wata ɗaya. Shi ma wannan bai halatta ba, tunda kowanne daga cikinsu ribawi ne. An fahimta? Na uku, sharaɗi na uku, ya zamanto fi zimma. Fi zimma, zimma abinda ake nufi, wato ka kaddara ita zimma kamar wani abu ne a bayan mutum, kamar wata jaka ce a bayan mutum. Eh, shine ma'anar zimma, ka ɗauki alkawarin zaka kawo, wato kamar wata jaka ce take bayan ka, zaka sanya wannan abin a ciki, in aka zo za a same shi a ciki. Shine ma'anar zimma. Wato shi ana bambancewa tsakanin abin da yake fi zimma da abin da yake muayyan. Abin da yake fi zimma shine wanda baya nan, ba ayyananne ba ne, amma kai za ka ɗauki nauyin kawo abin da ya cika sifofin wannan abin. Ba lallai ya zamanto ma abin yana nan ba a lokacin da aka yi cinikin. Ba lallai ya zamanto abin yana nan ba a lokacin da aka yi cinikin. Kai za ka ɗauki nauyin kawo shi.
Wannan dalilin da yasa suka sanya wannan sharaɗin dan kai ya zamanto bai'u mu'ayyanin ila ajal, kada ya zamanto cinikin abu ayyananne ya zuwa ga ajali. Yanzu me misalin abu wanda yake ayyananne? Cinikin online ayyananne ne suke sayarwa? Ayyananne ne? Me ya aka ya zama ayyananne? Na'am? Da aka nuna hotonsa, shi wannan abin da aka nuna hotonsa shi zaka saya? Eh? Ai ba shi zaka saya ba. To shine fi zimma. Saboda ayyananne shine wanda aka ayyana maka, kamar wannan kamarar ayyananna ce. Amma in nace ina son kyamara Sony mai sifa irin ta wannan kamarar, ita zan saya, wannan fi zimma kenan. Ko ba haka ba? Amma idan yanzu kamar Honda, end of discussion. Idan ka ce kana son Honda end of discussion, full option, da wane ne da wane ne, American, duk ka faɗi sifarta. Ina za a samu wannan sifar? Ba sai sabuwa ba? Sai sabuwa ita ce wadda take ta cike wannan sifar. Amma idan wadda yake an riga an yi amfani da ita ce, to ta zamanto muayyana. Ta zamanto muayyana. Idan ba a nuna maka ita ka ganta ba, ba lallai ka yadda ba da abin da aka kawo maka. Amma abin da yake fi zimma, in aka kawo maka shi, dole ya cika sharaɗinka. Kai kace kana son Honda full option, gashi ita ce. Amma wadda take, amma idan yanzu alal misali mutum an ce a Port Harcourt ana samun tifofi masu araha, sai ka je ka ce za ka sayi tifa, ka ce a kawo maka tifa. Wannan tifar da ka taɓa zuwa Port Harcourt ka gani, aka ce za ka yi cinikinta, amma ya ce na yadda zan sayar maka da tifa, wannan tifar, amma sai bayan wata ɗaya za a kawo maka ita. An fahimta? Tifa ce ayyananna, za a kawo maka ita bayan wata ɗaya. Na'am? Ka ganta watakila, ko ma baka ganta ba, ko dai in ma an sifanta maka ita ko kuma ka ganta, wannan ba shi da tasiri. Amma ayyananna ce, amma ba za a kawo maka ita ba sai bayan wata ɗaya. A cikin wata ɗaya ɗin nan, wannan kun kulla ciniki ko? Dan ka ba shi kuɗi, amma baka karɓa ba. Saboda kun riga kun kulla ciniki, tifa ta zama taka, amma tana hannunsa. Idan wani abu ya faru ga wannan tifar, waye zai ɗauki asara? Na'am? Na'am? Shi wanda zai kawo. Saboda me? Bayan ka riga ka saya. Na'am? To an ji, wato ahsan kare da ka kawo wannan. Saboda haka nauyin yana kansa, ko? Shi zai ɗauki nauyin. Shi zai ɗauki nauyin. Saboda haka kuɗin da ka biya shi, har da kuɗin ɗaukar nauyin kenan. Har da kuɗin ɗaukar nauyin zai tsare maka dukiyarka. Haka ne ko babu? A'a, amma yawa, to ka biya shi kuɗin amana kenan. Ka biya shi dan amana. Ko? Ka biya shi ko baka biya shi ba? Ai wannan, to shi yasa suka ce wannan shine zamanun biju'ul. Ya ɗaukan maka lamuni cewa in asara ta faru shi zai ɗauki nauyin, shi zai ɗauki asarar. Saboda haka sai ya caje ka kuɗi, ya ƙara maka kuɗi akan abin da za ka biya da ba zai ɗauki wannan nauyin ba. Saboda haka suka ce zamanun biju'ul. Kuma wata illar ma da suke faɗa, wato ka'ida ce da malikiya suke da ita, mu'ayyanun ya ta'ahharu qabduhu. Dukkan wani abu wanda yake mu'ayyani ne, wanda karɓarsa yayi jinkiri, to haram, suna cewa wannan cinikin haramun ne. Saboda illoli daga cikin illolin shine suka ce zamanun biju'ul. Ka sa shi ya ɗauki nauyi, ka biya shi akan yin zaman. Shi ko zaman ba a biyan kuɗi. In ka ce za ka yi mutum lamunin asara, in asara ta faru kai ka ɗauki nauyin, bai halatta ka karɓi ko kwabo ba. Na biyu, ka'idar da suke faɗa shine at-taraddudu baina thamaniyyati was salafiyya. Yana kai komo tsakanin kuɗin da ya karɓa, kuɗin kaya ne ko ka bashi ne, ko ba haka ba?
Domin ta yiwu da ya riƙe shi bayan wata ɗaya, bayan wata ɗaya ɗin nan idan ya kawo sai ce a'a, ai tsakanin abin da ya faru da wannan motar wata ɗaya ban yadda ba, ban yadda an yi amfani da ita amfani na mugunta, saboda haka ba na so a dawo min da kuɗi na. Kaga kuɗin ya zama bashi kenan ko? Idan kuma ya ce ya yadda a haka ɗin, kaga kuɗin ya zama to farashi. Saboda haka wannan kuɗin da ka bashi ba a sani ba bashi ne ko farashi ne. Saboda haka garar ya shiga ciki, at-taraddud bayna ath-thamaniyyati was-salafiyya. To shi yasa suka ce dole a cikin cinikin a salam ya zamanto al-muslamu fihi, abin da za a sayar ya zamanto fi dhimma, abu ne wanda yake a cikin zimma ba muayyani ba. Saboda haka masu cinikin oda in ka kula, ai abin da suka zo suka nuna maka sample ne, ba wannan za su baka ba, ba lalle watakila ma ba su da shi.
Karmakallahu, kamar kuma a ce atamfa ce ko samfur ɗin ne gashi za a nuna maka gashi da kalawai da komai duk samfur, amma kuma shine abin da yake a cikin.
Eh. Eh, amma dai ba wannan mu'ayyanan nan sample ɗin da aka nuna ba lalle ya zamanto wannan ayyanan nan sample ɗin ba. Yanzu aka kawo maka an nuna maka sample ko? Sai maimakon ya kawo sample ɗin sai ya je ya kawo maka abin da yake daidai yake da wannan sample ɗin ya baka. Yanzu ka isa ka ce a'a ni ba wannan nake so ba, sample ɗin da ka nuna min a hoto shi zaka bani. Za a iya yin haka? Ba zai yiwu ba. Ai ba hula ba ce. Hula ita ce wadda take aka riga aka ɗinka maka, ka san ita ce, in aka kawo maka ba ita ba ce ni ba wannan na karɓa ba. Amma ita ma da za ta dace da ainihin yadda ɗinkin yake, baka da ikon ka ce ba za ka karɓa ba. Dan abin da ka saya abu ne wanda yake a cikin zimma ba muayyani ba, ba zuwa kace hulan nan da kake sawa mi cinikinta ba. Idan hular da mutum yake sawa ce ko motar da yake shiga ita ce aka yi cinikinta, to ya zama to muayyan, to wannan bai halatta ya zama to an yi cinikin salam a kansa ba. Sai dai a yi ciniki, ba wai ba za a yi ciniki ba, za a yi ciniki amma ba cinikin salam ba. Ya zama to hannu da, sai dai ya zama to hannu da hannu. An fahimta? An fahimci wannan sharaɗin ko? To sharaɗi na huɗu kuma ya zama to amal wujud, ana iya samunsa koyaushe. A koyaushe za a iya samunsa. Saboda haka ba sai wanda ka san yana da wannan abin za ka iya cinikin salam da shi ba. Shine hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa da Bukhari ya kawo cewa idan kun kasance yayin da kuke yin cinikin salam akan dabino da kuke saya, kuna ce musu da sharaɗin cewar kuna noman dabinan, sai suka ce ba ma tambayar su wannan. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san muna wannan cinikin, kuma ya san muna ciniki da su ba tare da mun tambaye su ko suna noma dabinan ko ba sa noma dabinan ba. Domin idan shine kun ga masu yin cinikin oda, ai kaga yawan su ai ba su da kayan, ba su ma da kuɗin kayan, ko ba haka ba? Kawai sun zo sun nuna maka ne. Idan suka nuna maka ka biya, kun kulla ciniki, sai su kuma sai su je su samu kamfani da yake da wannan kayan. Dama sun riga sun samu farashi daga wajensu, suka baka farashi suka ɗora nasu a kai. Sai su je sai su tura ma kamfani farashin da kamfani ya ba su, ya turo musu kaya, su kuma su turo maka. Idan a lokacin da suka gaya maka farashi, sun gaya maka farashi kowace atamfa guda ɗaya 20,000 ce, saboda abin da suka sani daga wajen kamfani sun ɗora nasu, za su samu a wajen kamfani a 15,000. Da suka je sai kamfani ya ce musu ai yanzu kuɗi ya koma 22,000. To me za su yi a lokacin nan? Eh? Kuma ka ba da, ai da ma ai an yi ciniki, ka ba da kuɗi, ba cinikin salam ba ne. Cinikin salam dole sai ka ba da kuɗi. Sun ba da 20,000, guda 10 suke so, atamfa 10 suke so, sun ba da 20,000, 200,000. Kamfani da suka tashi tura musu sai suka ce sai kun biya 220,000. Na'am? Sai su me? Eh to cikon za su yi kenan, ko su ɗauki asara, ko ka za su iya cewa ga kuɗinka domin na je kamfani, kamfani an ce kuɗi ya fi haka. Ba za a iya ba saboda an kulla ciniki. Aufu bil uqud. To wannan shine wajahin wato cinikin assalam Kun ga akwai garar a cikinsa, amma an yafe wannan garar ɗin. Saboda me? Saboda a samu, saboda buƙata. Mutane suna da buƙatar wannan. Mutane suna da buƙatar irin wannan nau'i na ciniki. Akwai wanda yake shi yanzu kamar waɗanda suke zaune ba su da jari, amma za su iya ƙulla wannan, suna da hanyar da za su samu kaya. Saboda haka sai su yi amfani da wannan nau'i na ciniki, mutane su ba su kuɗi, su kuma su je su nemo musu kaya. Ɗan bambancin da aka samu ya zamanto shine ribar su. To wannan buƙatar ita shari'a ta hararo, shi yasa sai aka halatta shi, duk da yake kaga a cikinsa akwai gharar, dan ta yiwu abin da za ka samu ka samu, ta yiwu ba za ka samu ba, ko kuma a ce akwai kasada. Kuma akwai bai'u ma laysa indak. Bai'u ma laysa, baka da shi amma kai ciniki. Shi yasa suka ce cinikin salam istisna'i ne daga bai'u ma laysa indak, to gaciya ne daga haramcin sayar da abin da baka da shi. Kuma shi yasa ai aka ce kada kai muayyan, domin inda muayyan ne zai zama to bai'u ma laysa indak, tunda ba naka ba ne. Amma idan fi zimma ne bai zama to bai'u ma laysa indak ba, tunda kamar ita zimma ana ɗaukanta kamar wato jaka ce take tare da kai, to haka kamar kana ɗauke da abin ne a bayanka, tunda zaka je haƙƙinka ne, in ka karɓi kuɗi dole ka je ka nemo shi ka zo ka sayar da shi. Ta wannan fuska ne zama to istithna, to gaciya daga bai'u ma laysa indak. Domin ji sharaɗi huɗu ko? Sharaɗi na uku ya zamanto miƙidarinsa sananne ne. Na'am, na biyar kai.
Wannan maganar malam ta ɗan ƙarin bayani akan bai ma laysa indaka da wannan da yadda za a inda istisna'in ya fito.
Saboda shi mai cinikin salam ai ba shi da kayan. Bayan ba shi da kayan ma, ba shi ma da, ba ma a shirye yake ba, ba ma shi ma da ƙudurar, ba lalle ma yana da ƙudurar kawo kayan ba, ba manomi ba ne. Idan ka zo ka ce za ka sai dabino a wajensa, ka zo ka ce za ka sai dabino wusuki 60, ba shi da shi, amma yana da ƙudurar zai je ya samu. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin wannan Abdurrahman wannan musuluntar wannan kissar hadisin Abdullahi ibn Salam, Ibn Hajar ya kawo shi. Wane ne? Yazid ibn Samna, kissar musuluntarsa. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina so ka sayar min da dabino sanannen awo ya zuwa ga ajali sananne daga lambun Banu Fulan, daga lambun Banu Fulan. To ai kaga wannan baya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai mallake shi ba. Sai ya ce amma min ha'id bali fulan fala, amma daga lambun Banu Fulan a'a, bal ausuqan musamma ila ajalin musamma, zan kawo maka wusuki sananne ya zuwa ga ajali sananne. Daga ina na samo ko daga ina ne wannan ba ruwanka. To shine kaga wannan shine ainihin cinikin sana. Kaga bai uma laysa indaka ne, amma ba muayyan ba. Yana da wato kudura akan ya je ya nemo shi tunda a cikin zimma ne. Amma abin da yake ba naka ba aka ce dole zaka zo sai ka zo ka sayar da wannan, ai kaga ya shiga cikin gharar, dan babu kudura ala taslim. Idan aka ayyana aka ce sai na gonar wani zaka je ka kawo, to ta yiwu in ka je wani din ya ki sayarwa ya ce ba na sayarwa ba ne, ta yiwu ka je ka samu babu. To shi sa aka sanya wannan sharaɗin kan cewa dole ya zamanto amal wujud, za a iya samun sa a ko'ina, domin kar da dai ya zamanto ya koma ya zuwa ga cinikin muayyan, ya koma ya zuwa ga cinikin bai'u ma laysa indak. Ka fahimta? Akwai bai'u ma laysa indak a cikin cinikin salam. Shi yasa wato istithna'in a cikin cinikin salam ta fuskoki da yawa ne. Akwai istithna daga bai'u ma laysa indak. Alhawariyun shi dai har yanzu abin nan bai shiga kansa ba. Bai istithna'i daga bai'u ma laysa indak har yanzu bai shiga kanka ba. Akwai bambanci yanzu a mutum ne ya zo kantinka ya ɗauki Ya zo kanti ya ce ga takalmi, ya ce shi yake so. Ya zo yana neman takalmi, ya ce shi yake so. Sai kai wani ya zo wucewa, sai ka ce masa, ya ce ga irin takalmin da yake so. Sai ya ce, e, ban da shi, amma zan siyo maka shi, mi cinikinsa. Kaga wannan ya sayar da abin da baya da shi, kuma tunda mu'ayyan ne ya faɗe shi, to wannan ya sayar da abin da ba shi da shi. Amma idan ya ce mi cinikinsa, zan samo maka irinsa mai wannan sifar, to wannan ya yi cinikin salam. Amma dole ya faɗi ajalin, dole ya faɗi lokacin. Idan bai faɗi lokaci ba, to zai zo, za mu zo matsalan salamul hal, wanda Shafi'iya suka halatta, Malikiya ma a wani tahrijin sun halatta. Kuma akwai istithnai a cikin salam daga cinikin algharar, cinikin algharar, domin ta yiwu mutum ya samu wannan abin, ta yiwu ba zai same shi ba. Amma duk da haka sai aka halatta. Kuma idan ya zamanto ba shi da kudura, ba shi da ikon akan ya same shi din, kaga zai zamanto kuɗin yana taraddudi tsakanin bashi da farashi. To shi yasa aka ce dole ya zamanto abu ne wanda yake za a iya samun sa. Saboda haka yanzu kaga abin da yake nadir a same shi, ba za a yi salam a cikinsa ba. Saboda haka ba za ka je ka samu, ka je ka ce alal misali a irin duwatsun nan masu precious stones, duwatsu masu daraja, wanda zai iya sa lalle ba lalle a samu ba, wanda ake mining ɗinsu ba lalle a samu ba. Duk da yake akwai wata illar da yasa ba za a yi cinikinsa ba. Ba za akwai wata illar, tunda shi ba zai iya zamantowa fi zimma ba, tunda dole ne muayyani ne, ba zai iya zamantowa a zimma ba. Kowanne daban yake, wanda ba gani ba za ka iya sifanta shi. Za dai ka iya cewa kana son grade kaza da grade kaza da grade kaza, wannan zai iya yiwuwa. To sharaɗi na huɗu, sharaɗi na nawa kenan? Na biyar? Mun yi na huɗu. Na biyar. Na biyar ya zamanto ma'lumul miqdar. A'a, na biyar ne.
An yakuna amul wujud shi
Amal wujud na huɗu kenan.
Shi aka gama.
To na biyar kuma ya zamanto maqdu, wato ma'lumul miqdar, gwargwadon sa sananne ne. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ila ajalin fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum. Dole a san shi, dan saboda kada a samu gharar, kada a samu gharar. Wato idan abu ne wanda ake auna shi da kilo, a ce kilo 1. In kuma abu ne wanda yake kamar wanda yake an san buhu buhu ne, a ce buhu 1, buhu 2, buhun ma a faɗi irin wani irin nau'i na buhu. Dole a yi dabtin sa bisifa. Amma idan ba abu ne wanda yake za a iya samun miqdarinsa ba, ba za a iya kaddara miqdarinsa ba, to wannan ba zai halatta ba. Saboda haka akwai wanda yake a cikin nan miqdari ko dai ya zamanto bilkail, shine a awo na yawa, kwano, a abin nan, buhu da makamancin wannan, ko miqdari na nauyi, kilo, ton da sauransu, ko kuma ya zamanto miqdari na ƙidaya, a ce guda kaza, mota 2, mota 3, mota 10, ko kuma abin nan, idan babura ne, babura ƙwaya kaza, kekuna ƙwaya kaza. To duk wannan ma'lumin miqdar ne, ba sai lallai alkail wal wazn ba, zai iya zamantowa bil ad, zai iya zamantowa bil ad. To na biyar kenan ko? Na shida kuma ya zamanto ma'lumus sifa, ma'lumus sifa dole abu ne wanda yake wato yanzabitu, ko kuma suna ce masa wato yanzabitu bis sifat, ana iya iyakance shi da sifa, ana iya iyakance shi da sifa.
Kuma sifa ɗin, abinda ake nufi da sifa shine abinda arragabat, bukatun mutane yake sabawa a cikinsa. Duk abinda bukatun mutane yake sabawa a cikinsa za a iya faɗa. Kamar in shinkafa ce, an san nau'in shinkafa wadda mutane bukatar su take shan bamban a kanta. Akwai wadda za a ce akwai basmati, akwai parboil, akwai fawane ne, akwai yar Garko, akwai yar kura, duk irin wannan. Dukkan sifar da za a iya zabtinsa sai a faɗe shi. Saboda haka abinda ba za a iya iyakance shi da sifa ba, ba za a iya cinikin salaminsa ba. Abinda ba za a iya cinikinsa, ba za a iya iyakance shi bi sifa ba, ba za a iya cinikin salaminsa ba. Saboda haka kamar al-ahjaru thamina, precious stones, ba za ka iya ba, sai dai idan shi ma za ka iya zabtinsa bi sifa ta yadda ba za a samu jayayya ba. Kamar alal misali ka ce amethyst. Amethyst ɗin nan grade grade ne. Eh, na'am, yana zuwa grade grade. Akwai grade A, akwai grade B, akwai grade C. Kuma ka faɗi nauyin, ka ce kilo kaza, ko idan ku zaci sa grade kaza da grade kaza, to shi duk kaga wannan zaka iya zabtin sa bi sifa, zai halatta. Amma abinda ba za a iya kiyakance shi da sifa ba, ba zai halatta ba, saboda akwai gharar. To kuma shi asalin cinikin salam akwai gharar, saboda haka kowane ƙari da aka bancinsa da ciniki daga cikin albai. Dan abin da aka ce musu kenan, aka ce to ai in haka ne, in dai ba za a sanya ajali ba, to me bambancinsa da ciniki kuɗi hannu, kaya hannu? Da ka san su Shafi'iya siga a wajen tana da asali, tana da muhimmanci, shi yasa ba sai da bai'ul mu'ata ba. Ba zai yiwu ka zo ka kawai ka zo ka ce nawa, a ce maka ₦1,000, sai ka aje ₦1,000 ka ɗauka. Dole sai ka ce salam. Za mu zo kan tambayanka mu gama. Ina son a fahimci cinikin salam ɗin nan, a fahimci wannan babin, dan kun ga wannan ne kawai darasin da za mu yi. Hadisi ɗaya kawai ya kawo. Dama a cikin salam hadisai biyu ne Bukhari ya kawo, da wannan sai hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa. Na'am, amma masail ɗinsa suna da yawa, babi ne guda a cikin fiqh. Na'am. A ina ganin sun sharaɗan guda bakwai ne. Sharaɗan guda bakwai ne. Abinda kawai ya ragu shine abinda suke ce ma as-salamul muwazi, wanda yanzu wanda aka zo yanzu zamani, hada-hadar kuɗi ta zamani aka kawo shi. Salamul muwazi, parallel salam, double salam. Double salam. Kama alal misali, kana son shinkafa a buhu 100 da wajen Alhaji Imrana, sai ka bashi kuɗin shinkafa buhu 100. Shi kuma Alhaji Imrana baya so ya sa kuɗinsa wajen yin shinkafan nan, sai je ya samu wanda yake, ya je ya samu wani wanda yake noma, ko kuma ya je ya samu wani mai rice mill kamar sa, ya ce ni ba na son in je in shiga cikin harkar samfarera ɗin nan, gashi ina da odar buhu 100, 2,200,000, ni kuma ina so ka bani, amma sai ƙarshen Januwari zan biya. To ni kuma na sayi wannan buhu 100 ɗin daga wajenka akan miliyan 2, ga kuɗi zan baka. Saboda alaƙar su, shi kuma sai ya ce ya yadda. Kaga bai sa kuɗinsa ko kwabo ba, 200,000. To kaga double salam akai. Tsakanin Malam Nuhu da Alhaji Imrana an yi salami, tsakanin Alhaji Imrana da Mubarak an yi wani salamin. To shine suke ce ma assalam wa salamul muwazi. Salamaini kenan, farar istisna. Shi ma ka'idarsa ka'idar salam ce. Shine wanda Ibn al-Qasim rahmatullahi alaihi yake cewa shine Ibn al-Qasim, duk da yake malaman Hanafiya su suka faɗe shi, amma na samo nassi na malaman Malikiya akan istisna, amma ya shahara wajen malaman Hanafiya ne. To Malikiya ma su ma suna da shi.
Yi masa irin jan layin Malam Abdulwahab ya ce huna. Na'am. Qala Ibn al-Qasim wa man istasna'a qastan aw sarjan fasalam. Wanda ya nemi a yi masa tasa ko a yi masa sirdi, to nan cinikin salam ne shi ma. To shine idan ka je ka samu wanda yake yin sirdi, ka ce ai mun sirdi mai sifa kaza da sifa kaza da sifa kaza, to cinikin salam ne, dole ka biya shi, ku yi ciniki kuma a sanya ajali lokacin da za a baka. Kaga ai ba sayarwa bane, ba wai yana da sirdin bane zai ɗauko ya sayar, sassaka shi zai. Shi yasa yake cewa wa manistasna'a, wato akwai sana'a a ciki, ya nemi a yi masa sana'a. To shine suke ce mai yanzu cinikin al-istisna'a, wanda bankunan shi ma bankunan musulunci suke, sai su je su samu developer, sai su je a mutum ne yana da mutane suna son su sai gidaje, sai su ce to je ka samu developer wanda yake yin gidaje. Muka haɗu, shi developer zai je ya gina gida sai ya baku. To su bankunan musuluncin sai su ce shi developer wanda yake shine contractor da zai yi filayen, sai su ce to kai mana gidaje guda 100, akan kowane gida miliyan 12, za mu biya ka miliyan a guda 100, miliyan 12, miliyan biliyan 1 da dubu 200 za mu biya ka. Kuma ba za mu biya ka akai akai ba, lokaci ɗaya za mu biya ka, akai kana aiki muna biyan ka. To kaga tsakaninsu, kaga kamar su ne suka yi salam tsakaninsu da developer. To sun mallaki gidaje, to sai kuma su zo su ce ma masu sayan gidaje, za mu sayar muku da waɗannan gidaje wanda mu ne za mu gina muku, mu shiga cikin istisna, mu zamanto mu ne masu sana'ar gidajen, ku kuma ku ne masu sayan gidajen, sai zamanto an yi wani istisna ɗin ana. To bambancinsa da salam, bambancin istisna da salam, a salam sai ka ba da kuɗin gabaki ɗaya, amma a istisna za ka ba da kuɗin a hankali a hankali. Dalilin da yasa suka faɗi wannan, wannan Hanafiya ne suka kawo wannan sharaɗin, saboda shi istisna ya haɗa ciniki, ya haɗa ƙodago, ya haɗa aiki. Shi ko aiki in ka ɗauki mutum aiki, za ka iya biyan sa kuɗin aiki a farkon farawa ko a tsakiya ko a ƙarshe. Saboda haka sai suka ce kuɗin istisna za ka iya ba sai ka ba da shi duf'atan wahida ba. Inda ya sha bambanci da salam kenan. Inda ya sha bambanci da salam kenan. To waɗannan su ne masail ɗin wannan babin as-salam da al-istisna, kuma ana ta amfani da shi yanzu. Ɗaya daga cikin abubuwan da bankunan musulunci suke yi wanda suke samun hanyar kuɗaɗen shigowa su samu riba ba tare da sun ci riba ba. Ba tare da sun ci riba ba. Saboda haka za a iya yin bankin musulunci ba tare da an ci riba ba. Ga suna duk waɗannan hanyoyi ne da suke a cikin asalin ciniki na musulunci, kuma ana yin sa ɗin a yanzu. Kuma duk wanda yake mu'amala da bankunan musulunci ya san suna yanzu duk contract ɗin da ake yi ta salam da ta istisna, sai da tukuna suka rubuta contract ɗin gabaki ɗaya yadda alaƙar take tsakanin al-rabbu salam da al-muslamu fihi. Idan ma kuma akwai double salam ɗin, wannan fararar salam ɗin aka yi shi ma ɗaya salam ɗin, suka yi malamansu na su bankin suka duba suka tabbatar wannan contract ɗin ta cika shari'a. Sannan aka kai wajen malamai da suke a Central Bank, su ma suka duba suka tabbatar yayi, sannan suka fara mu'amalar da ita. Amin, amin. To na'am, Malam Ridwan, lokacin, na'am. Me ya cinikin atashin gata? Masu? Eh. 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 Zai ɗauki kayan? Sai lokaci ya yi. Amma zai rinka biya a hankali a hankali.
Ana bashi receipt. To mushkilan idan ya riga ya ayyana ya ce wannan ne, to anan iskalin yake. Ya zama to mu'ayyan ya ta'akharu qabduhu, domin daga baya zai iya zuwa ya ce ni fa na fasa, kuɗin da na bayar a dawo min da su. To kuma ya za a yi da wannan kayan? Za ka je ka samo mai saya ne akan kuɗin da aka yi domin mu ɗauki asara, domin ka rage mana asara? Amma idan ya je suka bashi a hoto ya gani cewa ga hoton kayan ɗaki, ga gadaje, ga gado, ga miro, ga kabod, ga kujeru, aka ce masa 500,000. Ya ce to shikenan, a tariya bayan wata ɗaya zan rinka kawowa a hankali a hankali, zan rinka kawowa a hankali a hankali, sannan ni kuma ƙarshen in wata ya cika zan zo in ɗauka. To me ra'ayinka akan wannan cinikin? Ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Saboda me? Eh, salam ne ko me? Na'am? Ya zaka ce ba ba ayyana ba, ai dama to ai salam dama ba a ayyanawa. To in salam ne, me yasa bai bada kuɗin gaba ɗaya ba? Sharaɗin na farko da muka yi mun ce taslimu jami'u ra'asil mal. Ahsan Nura, ahsan, wannan istisna ne. Abubakar shi da Nura kullun su ne mun kama da juna. Istisna ne. Istisna ne. Ka gane ma Ridwan? Istisna ne. Saboda haka ya halatta, tunda ba abu ne wanda yake za su siyo su sayar maka ba, abu ne wanda za su sassaka shi. Saboda haka akwai aiki a ciki, tunda akwai aiki a ciki akwai ujira. Za su siyo kaya, sannan za su yi aikin lada ƙodago. To shi ko aikin ƙodago za ka iya bayar da shi a rarrabe. Don haka za ka iya yin wannan, za a yi shi ne a bisa tsarin cinikin al-istisna. Ya halatta wannan. Na'am, Malam Nasiru.
Malam, kamar mutum ni ina wani ina bin wani kuɗi misali, sai kuɗi suka biyo ta waje na haka.
Sai me?
Sai kuɗin sai suka biyo ta waje na, ina bin wani bashi. Da na yi zamiya to nan shin
Sai kuɗinsa suka biyo ta wajenka, sai kai zamiya.
Ya halatta a musulunci?
Eh to suna wannan gaskiya suna cewa ya halatta da sharaɗin cewar ba zai kai ya zuwa ga cutar da mutum ko a dukiyarsa ko a mutuncinsa ba. Domin idan yana da hanya zai kai ka ƙara, ya ce ya baka amana, ka ci masa amana, ya tura ka karɓo masa kuɗinsa, ka je ka cinye. To amma in ka aminta, idan akwai aminci daga wannan, ka san ba zai iya ba, ko kuma kai kana da alfarmar da in ma ya kai ka ƙara za a ce ba kamar wannan zaka ce ya ci maka bashin ka tafi ka ba mu waje. Idan kana da wannan amincin cewar ba zai taɓa mutuncinka ba, ba kuma zai taɓa lafiyarka ba ko dukiyarka, to kamar yadda ya zo a cikin Khalil ya halatta ai wannan.
Inda ka ji zamiya fa akwai taurin bashi.
Na'am, man gani.
Akwai rumfa da ake gina da gyaɗa.
Rumfa.
Da gyaɗa ba.
Na'am.
Asalin ta miliyan 6 ne kuɗin ta, ko mutum ka da kuɗi zai siya zan da wajen miliyan 6 zai siya.
Na'am.
Jazz masu suka suna so siya 'yan kasuwa. Sun ci kashi 25 su ɗaura riba. Amma wannan auna kuɗin da aka biya daga farko har zuwa ta 10 20 da za a biya. Kuɗin sun kai wajen miliyan 11 na abu. To mun rasa yadda abin yake wallahi.
Saboda fatarar ne. Idan lokacin ya yi tsawo, dole abin da za ka biya su ya yi tsawo, ya yawa. Amma inda za ka ɗauki lokaci kaɗan, mace za ka biya cikin shekara ɗaya, sai ga abin da za ka biya ɗin ba zai kai haka ba. Ya halatta. Ibn Qudama yake cewa inna lizaman hissatun fi thaman. Zamani yana da kasonsa a cikin kuɗi, a cikin farashi. Idan zamani ya yi tsawo, farashi zai yawa. In zamani gajere ne, farashi zai ƙasa.
A karama kallon ai su gan nake da mutum su Jaiz sun zo sun riga sun siya. To kuma ba sai yanda suka
Sai yadda suka sayar, ai ya halatta shine ai. Shi yasa nace suna da yi. Ai ba sadaka suke ba.
Da suke mutum malam kashi 25 za ka ɗora ma.
Eh, wato yawanci mutane ba sa fahimtar wannan Kashi 25 per annum, PA din da suke sawa per annum.
Kashi 20.
Shi yasa ai muka ce musu in za su yi wannan cinikin na murabaha sai sun fito sun gaya mutum dalla dalla cewa ga abin da zai biya, su yi masa lissafi, ba su je su yi masa rufa rufa ba.
Ko a takarda su baka kawai mutum.
In suka ce maka wani yanzu kaga in aka ce miliyan 10 ne, aka ce maka 25%, abinda za ka ɗauka shine za ka siya shi miliyan 15 da dubu 500, 12,500, haka za ka ɗauka ko? To amma in za ka biya ne a shekara ɗaya shine zai zamanto wannan. Amma in ya fice shekara ɗaya, to kamar yadda bankuna na riba suke lissafin riba, to su ma haka suke lissafin ribarsu. Amma kuma ba riba ba ce, riba ce, tunda abu suka sayar maka. To sai dai abin da ya wajaba su yi shine su bayyana in ka haddade cikin shekara 2 zan biya, to su gaya maka ga abin da za ka biya. A lokacin da za ka gani za ka iya ko ba za ka iya ba. To اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.